Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Na'am.
Akwai tambaya.
Na'am.
Akwai wata baiwa Allah da ta ce tana ta saurara, tana bibiyar karatun diwani a rediyo.
Na'am.
Shi take tambaya cewa shehi anya yadda take jin yadda Gausi yake son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, komai nasa cikin lamarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda take jin yadda yake faɗa a cikin diwani, anya za a samu wani wanda yake jinginuwa da shi ya rashin ladabi ga halar Manzon Allah?
A'udhu billahi.
To shine take
Wannan tambaya, ai tambayar ta amsa tana cikin tambayar. Dama shi Laraba sun ce ana sanin ma mutum ne ta ƙarƙashin harshensa, sai mutum ya ɗaga harshensa ake sanin waye shi. To Shehu harshensa ya ɗagu, ya ɗaga kuma an ji an san waye shi. Shi masoyin Manzon Allah ne, khadimin Manzon Allah ne, kuma ba zai abin da ba zai yiwu ba ne yadda take tunani take kyakkyawan zato haka ne, ba zai yiwu ba ne a samu wani wanda yake tare da Shehu Ibrahim kuma a ce yana da rashin ladabi ga Annabi. Dan Shehu ladabi ga Annabi ya koyar kuma shi yake yi, babu wani wanda yake tare da Shehu yake taɓa Annabi ko yake rashin ladabi ga Annabi. Idan har an ji wani yana isa'atul adabi ga halaran Manzon Allah, to ba tare yake da Shehu Ibrahim ba. Yauwa, Shehu ya inganta rayuwarsa, bai taɓa faɗa da kowa ba. In kaga Shehu ya faɗa, sai an taɓa Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Ibrahim, duk wani wanda zaka ga kawai da sisa ce ta mahasada, har ma waɗanda ba musulmi ba ana ɗaukowa ana sa suna yin maganganu marasa kyau a cikin addini ko akan ma'aiki, kuma an jingina su a nuna hoton Shehu, a nuna tare suke da Shehu. Wannan babu komai, hasada ce da kuma sharrin mahasada. Wannan Allah ya san komai kuma kowa ma ya sani. Shehu duk wanda ka ji tare da Shehu ko ka ji masoyin Shehu Ibrahim, duk inda yake a narke yake cikin Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau wannan shine babban abin da ya kamata kowa ya gane, kuma kowa ya gane, dan wannan ilimi ne na laluri ne ma, ba sai an yi tunani ba. Ana cewa Shehu Ibrahim, za ka tuna Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka magana akan cewa masu taɓa Annabi kuma ana suna jinginuwa, sharri ne da jafa'i kawai. Shehu Ibrahim ya taɓa inganta wani mutum a Kaulaha wanda yake tare da Shehu, kuma Shehu yana suna kusa na hulɗa sosai. Sai ran sallah ƙarama aka gaya wa Shehu ai an tafi idi tare da shi wannan mutumin. Da za a tafi aka tafi ta hanya, da za a dawo aka ce a canja hanya saboda sunnar Annabi ne a canja hanya ta inda aka je, ya ce shi ba zai canja ba. Aka ce ai sunnar Annabi ne, ce ba zai yi ba, ko ma me ba zai ba. A'a, ya za ka ce haka? Ya ce to dole ne shi ta hanyar da ya zo zai koma. Haka ko aka yi. Da labari ya samu Shehu bayan la'asar, sa aka kirawo shi, ya ce an gaya maka canja hanya sunna Annabi ne, ka ce ba za ka yi ba, har ma ka ce ba dole ba, shin gaske ne an yi hakan? Ya ce gaske ne, shi bai yi wannan sunnar ba. Ya ce sunnar Annabi Muhammadun kai wa haka? Ce ni da kai ba ni ba kai. Haka ko Shehu ya rabu da shi, ba shi ba hulɗa da shi ba kulawa har abada. Saboda me? Saboda ya raina sunnar Annabi ta canja hanyar dawowa daga idi, in an je a canja hanya, ya ce ba zai yi ba, kuma an ce Annabi ya ce ba zai ba. To wanda ya taɓa sunnar Manzon Allah, Shehu ya yanke da shi, ina ga wanda ya taɓa Manzon Allah. Yawwa, saboda haka mu kula da kyau. Kuma shi lamarin Allah a shirye yake. Idan ana cewa wannan ya taɓa Annabi ko kuma ana jingina masu taɓa Annabi da Shehu, to wanda yake yin hakan kuma an san babu hakan tare da Shehu, to shi mutum sai ya aikata haka.
Gaskiya.
Dan hadisi ne, Annabi ya ce wanda duk ya jefi ɗan uwansa da aibin da bai aikata shi ba, to shi ba zai bar duniya ba sai ya yi wannan aibin, ko da gobe ko zai mutu. Saboda Annabi sadiqul masduq ne. Ya faɗa hadisi sahihi, man ayyara ahahu bi aibin lam yaf'alhu lam yamut hatta yaf'alahu. Wanda duk ya jefi ɗan uwansa da wani aibu wanda shi ɗan uwansa ɗin nan bai yi wannan aibun ba, bai san da shi ba, to shi ba zai bar duniya ba sai ya yi wannan abun. Wanda duk ya jingina taɓa Annabi da Shehu ko mutanen Shehu da taɓa Annabi, bayan an san wanda ya taɓa Annabi ba mutumin Shehu ba ne, wanda ya taɓa Annabi ba mutumin kowa ba ne daga musulmi ma ba Shehu ba, kafiri ne.
Gaskiya ne.
Kafiri ne wanda ya taɓa annabi ko abin da annabi yake so. Shi sa muka ce in an tashi ma hukunci a fara biyowa annabi martabarsa a gurin Allah, ba sai an taɓa shi Allah yake hukunci ba. Da wanda ya taɓa abin da annabi yake so da wanda ya taɓa abin da annabin duk ɗaya ne. Yawwa, kana kenan. Ina masu taɓa Sayyida Aisha? To kabewa ma, wanda ya soki kabewa ma sai an kashe shi kuma ya kafurta, saboda annabi yana son kabewa. Abin da annabi yake ci, kai ko ƙurar takalmin kafar annabi ka zaga ka zama kafiri, balle matar annabi, balle sahabban annabi, balle kuma akai kan annabin. Gani, saboda haka kowa ya san kame bakin sai san abin da zai faɗa. Shehu Ibrahim masoyin annabi ne, wanda yake jagora ne a cikin jawo wa annabi masoya. Kuma duk wanda suke tare da Shehu, ko mahaukaci ne kai ka san mutanen annabi ne. Amma a ce an jingina ana tare da Shehu ana yin sharri, wannan ai wani abu ne da an saba, jinayatul muntasib ne, bayan Allah duka an musu haka. Saboda haka idan mutum zai yi halar annabi, kiyaye ta ake gaba ɗayanta kakaf, A to Z ɗinta, ardan wa ɗulan. Duk wanda ya taɓa wani abun da ya shafi halar annabi take ke fita daga addini, fitar da ba dawowa, kuma ya zama hukuncinsa kisa. Saboda haka an kashe wanda ya ce ƙurar ƙafa annabi, raina ƙurar ƙafar takalmin annabi, an kashe shi ma. Wanda ya raina kabewa ya ce ƙazanta ce, an kashe shi, saboda annabi na so ya ce ƙazanta ce. To ina ga an kuma an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi, ya Rasulullahi, wa ka fi so ne a cikin mutane duka? Ya ce wa Aisha. Aka ce ya Rasulullahi, to bayan Aisha sai wa? Ya ce sai babanta, Sayyidina Abubakar. To wanda ya soki Sayyida Aisha da wanda ya soki Sayyidina Abubakar Siddiqu, to wa'annan bayan Allah da annabi ya ce su ya fi so a duniya, son su, son annabi da yake musu, son nan na annabi ne, taɓa su ya zama taɓa annabi. To wanda ya taɓa su ma ya kafurta, kuma sai an yi masa haddin kisa, ballantana wanda ya taɓa manzon Allah. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu. Mu dai mu ne mutanen Shehu, mu ko muke tare da Shehu, mu ne almajiran Shehu. Haka muka ke akan tafarkin da Shehu yake akai, shine girmama annabi da soyayyar annabi. Duk inda ka ga mu, ba abin da muke yi ba, abin da muka saba da shi ba, abin da muke jin daɗi sai annabi. Allah ya ƙara annabi daraja.
Abu tambaya ta biyu shine wani bawan Allah ne ce yana neman shirya da Allah ya ƙara jawo hankalin 'yan uwa musulmi. An sami wani bawan Allah, wani yaro ya faɗa ruwa. To shi wannan yaron kamar ƙani yake wajen wata Kirista, su kamar Kiristoci ne amma suna aiki a cikin al'ummar musulmi a nan Kano. To sai ya zamto a unguwar tasu sai aka ce yaron ya faɗa ruwa. To a cikin unguwar akwai masu aikin masu samo mutane daga cikin ruwa.
Kwana-kwana.
To sai ya zamto wai sai suka ƙi zuwa su je su ceto wannan yaron. Aka yi da su suka ƙi zuwa wai saboda ba musulmi ba ne. Suka ƙi zuwa su ɗauko shi. Daga baya dai da aka takura musu suka ce to sai an ba su kuɗi. Shine aka ba su wajen 10,000. Da aka ba su 10,000 sannan suka je suka lalubo shi, suka nemi suka rasa. Daga dai ƙarshen dai magana yaro ya rasa ransa. To shine yake son je shi ya ja hankali shin akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba musulmi zai iya fuskanta haka?
A'a, bai kamata ba, bai kamata ba. Halin annabi taimakon halitta. Shi kansa wanda yake ba musulmi ba a taimake shi a kasancewarsa mutum saboda mutuntaka. Kuma a taimaki Kirista domin da taimako da yin ɗabi'o'i mai kyau za a iya janyo su zuwa addinin Musulunci. Bai kamata ba wannan abin da aka yi. Ya kamata duk wanda aka ga zai halaka a cece shi, ko da ba musulmi ba ne, mu musulmi mu ceto shi, mu tsamo rayuwarsa. Jin daɗin hakan sai Allah ya tunkuɗo wasu bayi daga cikin wanda suke ba musulmi ba su musulunta. Haka da haka annabi ya tara musulmi da yawa a cikin addinin Musulunci. Mun ga abin da ya faru a Madina, a gidan Yahudawa da annabi sallallahu alaihi wasallama. Yaran Yahudawa suna shigewa su biyu su gaida annabi, annabi ya ba su dabino, annabi ya ba su abin yara, suna jin daɗi suna shigewa. Amma su gidan daga gidan Yahudawa suke towa, Banu Nadiri ne. Saboda haka Kullum haka, kullum haka. Rannan sai ma'aiki iga ɗayan ya shige, ya bashi ya shige. Washe gari ya zo ya ce, ai ya ban ganka da ɗan uwanka ba jiya ma ka shige? Ya ce ai bai da lafiya. Shikenan gari ya waye, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi da sahabbai suka je gidan su gaida yaron. Ya zo can wannan gidan Yahudawan nan, ya zo waɗanda suka fi kowa shaddadawa da ƙin musulunci da ƙin annabi, sai suka sa mamaki, an ce gashi ya zo, suka fito lafiya menene? Sai ya ce a'a. Yaron nan ko ɗayan sai ya maza ya zo wajen ma'aiki, ya riƙe hannun Manzo Allah. Ma'aiki ya ce ai ɗan uwansa da suke shigewa na ga ban gan shi ba yau lokaci kaza ban gan shi ba, shine na ce mun bai da lafiya na zo in gan shi. Yaron nan na ciki annabi ya shiga aka kira yaron ya zo, Manzo Allah ya gan shi, annabi ya masa addu'a ya shafa shi sai ya warke. Suka yi mamaki, su ba musulmi ba, Yahudawa masu shirya sharri ga manzon Allah, amma gashi ya girmama su ya musu karamci, kuma gashi ya zo ya masa ma addu'a yaron ya warke. Tun daga nan yaron bai kuma ciwo ba. To wannan ya sa musu jin daɗi, uban yaron da 'yan uwan kai duk gidan nan suka je suka bi annabi suka shiga addinin musulunci. To da annabi bai girmama su ya yi musu karamci ba, a same su. Saboda haka halin annabi girmama halittar Allah, ko musulmi ne ko kafiri ne, kowa a girmama shi a taimaka shi.
Ga lissafin da aka kawo jiya cewa kaso 8.
Kaso 8 kuma ka gani a addinin musulunci, a kaso 10 na musulunci kaso 8 duka halayen annabi shine da mu'amala mai kyau, shi ya shigar da mutane cikin addinin musulunci. Kaso 1 kuma mu'ujizozi, kaso 1 kuma tsoron yaƙi. Kaga ashe kyawawan halayen annabi da tausayawa bayan Allah shine babban abin da ya fi tarawa addinin musulunci al'umma. To wannan yana da kuma yanzu da Kirista da Bayahude na wannan zamanin duk al'umma annabi ne. Ko mutum ya ƙi shiga cikin addinin to dai shi dai na annabi Muhammadu ne. Saboda haka in an taimaka wa Bayahude ko Kirista an taimaki rayuwarsa, annabi aka yi wa. Saboda haka kyawawan ɗabi'o'i masu kyau da mutane sawa'an Kirista ne ko ma waye shine abin da ya kamata ko ya wajaba gare mu mu musulmi mu yi. Wayannan da suka yi haka kar su kuma yi, Allah ya kiyaye gaba.
آمين.
Na'am.
زاي.
Arafin zaira.
زممت رقاب الشوق عنه المجمع به جمع الله المفاخر أجمعا. خرجت به من كل ضيق وشدة، دخلت به حسنا حصينا ممنعا. نبي عظيم القدر مفتاح رحمة، به صرت عين الجيش ليس مدرعا. لساني ذكر المصطفى سيناله مديح زكي الأرف دهرا مشيعا. سأخدمه في كل وقت وبرحة إلى الله شكرا منشدا ومقطعا. لأني متى ألزمت فكري مدحه خلصت من الآثام أدمى أكتا. خلصت من الإشراك والشك والوناء إلى جنة الإرفان حرا مقنعا. وترداد ذكر المصطفى الدهر راحتي وروحي وروحي سامعا ومسمعا. ومدح سوى الهادي المقفى مظلة وميل فكل المدح فيه مجمعا. فمن جوده الدنيا وأخرى وعلمه أمد كلام اللوح بعد الذي وعى. ومن حسنه هور الجنان تزينت ومن نوره نور البدور تفرعا. ومن آيه آي النبيين قبله فليس سوى المختار خفض رفعا. فكنز البرايا وسر إليه فلولاه لا تلفي أريبا تمتعا.
Sallallahu alaihi wasallam.
أذكر حاجاتي أمسكت سيدي عليك صلاة الله والصحب أجمعا. حرف الزاي.
Arafin zaira shehu ya ce,
زممت رقاب الشوق
na hau abun hawa na shauƙi, ina nufin tafiya zuwa katarnin nan na mujamma'u, shine annabi Muhammadu, sunansa ne Muhammadul Mujamma'u, matattara alkhairu.
عنه المجمع صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
Bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a.
Da Annabi Muhammadu ne Ubangiji Allah ya tattare alfaharace-faharace da girmame-girmame baki ɗaya.
Kharajtu bihi min kulli diqin.
Shehu ya ce na fita daga barin dukkanin kunci bihi da albarkacin manzo Allah.
Wa shiddatin.
Na fita daga barin tsanance-tsanance duka da albarkacin manzo Allah.
Dakhaltu bihi
Hisnan, na shiga birni bihi hasinan mai tsarewa, mumanna mai hana abkuwar sharri gare ni bihi da albarkacin manzo Allah. Sallam.
Nabiyyun azimul qadri.
Shi manzon Allah annabi ne mai girman daraja wajen Allah.
Miftahu rahmatin.
Shi mabuɗi ne na rahama.
Bihi sirtu ainal jaysh.
Da shi albarkacin manzon Allah ne ni Inyas na zama wato ainal jaishi, ainihin runduna, gashi kuma ni kaɗai ne.
Laithan.
Halin kai kaɗai kake gayya. Kai kaɗai kake gayya. Ban muradu da buguya. Rabu ba fasawa. Laisan halin kasancewa ta kuma zaki.
Mudarra'a.
Abin sa wa sulke.
Lisani zikrul Mustafa.
Harshe na aikinsa ambatan abin zaɓi Annabi Muhammadu.
Sayanaluhu
Madihun, da sannu yabo yakan same shi daga gare ni.
Zakiyul arfi.
Mai daɗin ƙamshin tashi shi yaban izuwa manza Allah matuƙar zamani.
Mushayya'a.
Yana abin rakawa da ƙamshi na girmamawa da tsarki na darajar yabo.
Sa'akhdimuhu fi kulli waqtin.
Shehu ya ce da sannu zan yi hidima ga manzon Allah cikin dukkanin lokaci na.
Wa burhatin.
Da kuma lokaci dai.
Ilallahi shukran.
Halin kasancewa ta ina mai godiya izuwa Allah.
Shidan.
Ina mai sabon waƙa.
Wa muqatti'a.
Ina mai yayyanka waƙa, ina mai yayyanka ta da baharanta. Ina godiyar Allah da ya bani soyayyar Annabi da shauƙi da hidima. Allah ina gode maka da wannan. Allah mun gode. Kullum gani nan mun shidan. Ina mai sabon waƙa, ina mai yanka. Fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, mustaf'ilun fa'ilatun, mafa'ulun fa'ilatun fa'ilatun. Kullum aikin kenan.
Li'anni.
Shehu ya ce domin hakika cewa ni in yes.
Mata alzamtu fikri.
Ya madahu, ko da yaushe na lizumta wa tintintini na yaban manzo Allah.
Khalastu min al-asami.
Sai in kuɓuta daga barin zanubai.
Asma'a akta'a.
Baki ɗayan zunubai da laifuffuka gurin Allah da bayan Allah, tun da dai lizumta wa tunani na yaban manzo Allah, sai na kuɓuta daga barin laifuffuka a jima'a baki ɗaya, akata a baki ɗaya dai.
Khalastu min al-ishraki.
Na kuɓuta daga barin shirkoki da Allah.
Wa shakki.
Da kokonto cikin lamarin Allah.
Walwana.
Da rauni cikin ibadar Allah.
Ila jannatil irfani.
Duk saboda albarkacin yabona da soyayya ta ga manzo Allah, ina mai tafiya zuwa aljannan nan ta sanin Allah.
Hurran.
Halin kasancewa ta ɗa ba bawa ba.
Qanna'a.
Abin sa wa ƙana'a da wadata ainihin ta zuci.
Wa tardadu zikrul Mustafa.
Shehu ya ce maimaita da kwanko ambatan abin zaɓin Allah.
Rahati.
Shine hutuna a dara matuƙar zamani.
Wa ruhi.
Shine kuma wato ruhi nawa. Hutun jiki. Yawwa, rauhu kuma hutun zuciya ta huta. Nan rahatu kuma jikin ya huta. Lantsandam.
Sami'an.
Ina mai ji da yaban manzo Allah.
Wa musammi'a.
Ina mai jiyarwa, in ja in rera na ji in ji daɗi, in jiyar da wani na ma ya ji daɗi.
Wa madhu siwa al-hadi al-muqaffa muzallatun.
Shehu ya ce yaban wani hadi abin ainihin wato zaɓi da bi muƙaffan abin bi. Mazallatun ƙasƙanci ne.
Wa mainun.
Ƙarya ne yaban wani manzo Allah.
Wa kullul madhi fihi mujamma'a.
Dukkanin yabo mujamman abin tattarawa ne fi cikin manzo Allah. Duk wani abin daɗi da za a faɗa na farin ciki da yabawa kowane iri ne a duniya da lahira, an haɗa shi cikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine shugaban kirki, shine asalin kirkin.
Annabi Muhammadu.
Famin judihi dunya.
Shi ne ake yabansa ba a ƙarya.
Allahu akbar.
Amma waninsa in an yi yabansa sai an yi ƙarya. Annabi Muhammadu ne, don duk abin da za ka faɗa na kirki, duk abin da za ka faɗa na daidai, duk abin da za ka faɗa na yabawa da kambamawa, ba kai komai ba. Saura. Amma ya zama yaban dai nasa kawai sai Allah.
Famin judihi
duniya, daga baiwar manzon Allah ne duniya da lahira, duka daga baiwar manzon Allah ne.
ukhra Ilmuhu.
Kaga ilimin manzon Allah ilamar lauhi shine ya ainihin yi daɗi ga alƙaluman nan na wato Lauhul Mahfuzi lazi wa abarin abin da ya ɗan kiyaye shi lauhul mahfuzin, ba'arin abin da ya kiyaye daga manzon Allah ne. Kaga ɗan ba'ari ne, amma abin duk yana gun annabi na ilimi.
Wa min husnihi.
Daga kyawun manzon Allah ne aljinani matayen nan na aljanna suka yi ado.
Wa min nurihi nurul buduri
Daga haskensa ne wato hasakan nan na watanni ta rassantu a duniya, duka hasken watanni daga hasken manzon Allah ne.
Wa min ayihi ayun nabiyina qablahu.
Daga ayoyin wato daga ayoyinsa ne ayoyin annabawa da suka gabaninsa, ma'ana mu'ujizozin annabawa kafin shi da suka zo tun daga Adamu har zuwa Annabi Isa, mu'ujizozinsu duka daga mu'ujizar manzon Allah ne.
Laysa siwal mukhtari.
Babu dai wani abin zaɓi wani sace gashi ko kamar sa ko wani babu.
Khafada rafa'a.
Wannan hafara ya kaskanta ne ko rafa ya ɗaukaka ne, babu kamar annabi. Gaba da baya, sama da ƙasa, duka babu kamar annabi.
Fa kanzul baraya.
Shi Annabi Muhammadu taska ne na talikai, kowa cikinsa ya ka kwasa ya ce ya.
Wa huwa sirru ilahihi.
Duk abin da ka gani na alkhairi a wajen halittar Allah kakaf, mutanen farko da ƙarshe da halitta any all, kowane irin abu na alheri ka gani wajen halitta daga manzon Allah ne. Ko wani ka gani a ƙoshe lafiya yana tafiya da ƙyar dan wadata, daga annabi ne. Kai ko daji ka shiga ka ga giwa ta ƙoshi tana takawa tinkis tinkis, daga arzikin annabi ne. Ko me daga annabi ne. Kan zulbaraya kenan Annabi Muhammadu. Kwaso ya ƙaro mana ya bamu.
Falaulahu la tulfi ariban.
Ba dan Annabi Muhammadu ba da babu kana samun ɗaya tak a halitta ta ya ji daɗi tak na sakan ɗaya, ba dan annabi ba mai jin daɗi. In gode.
Alhamdulillah. A'azkuru hajati.
Shehu ya ce, shin in ambaci bukatuna ya Rasulallahi?
Amaskutu sayyidi.
Ko na yi shiru ne ya shugabana, dan na san kai ka san komai. Ka san ma khafiya wa ma zahara, duk ka sani. To in faɗa ne ko in yi shiru?
Alaika salatu.
Ya Rasulallahi, na yi shiru domin ka sani. Salatin Allah ya tabbata gare ka da sahabbanka baki ɗaya.
Sahabi ajma'a. Harful ha'i.
Harafin ha'i, shehu ya ce.
حياتي لخير الهلك من زهزه الغينا ومن زك أهل البطل الزهرف المينا. كذلك أمر الحق والبطل زاهق وأشكره في ميزي الغين والعينا. فشوقي لعبد الله أحمد سيدي محمد المختار قد زهزه الرينا. فدع عنك نقد الغين فالعين زاهر فنقدك عين العين عبدا لك الغينا. ولكن ذاك الشوق عين مزعزه وعين دواء الشوق يا جيرتي عينا. وشوقي إلى ذاك الجناب دواؤه حرام فلا نرجو شفاء ولا حزنا. وشوقي إلى ذاك الجناب دواؤه حرام فلا نرجو شفاء ولا حزنا. سلوت عن البيد الحسان متى أرى جمالك عبد الله حسنا على حسنا.
Salatu wa taslimun alaihi musarmadan ma'al ali wal ashabi qarnan ala qarna. Fa afdalu mab'usin min Allah sayyidi Muhammad Abdullahi man juduhu al-husna.
Sallam.
Abul bashar al-mifdalu Adamu tahtahu bi auladihi durran yaluzu bihi hayna. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulillahi akrim bihi ayna. فبرحام عبد الله بالوكل لاهز فلا يختشي نابا وكيدا ولا حينا. أرى أنني عبد الملك حقيقة فلا حظ للأغيار في القلب لا شينا. وذلك فضل الله حدثت شاكرا وفهرا بحي الله في سودا ولا لبنا. على أحمد والآل والصحاب دائما صلاة
Tun wata lemon tuna filanar gaina. Shehu ya ce.
حرف الحاء.
Harafin ha'i.
حياتي لخير الخلق.
Shehu ya ce rayuwata ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu.
من زحزح الغينا.
Wannan da ya nisantar da barna daga barinmu.
ومزق أهل البذل.
Ya kyakketa ahalin nan na barna.
إذ زخرفوا المينا.
Yayin da suka ƙawata ƙarya suka ce ita ce mai kyau, sai manzo Allah ya kyakkece su, ya tabbatar da gaskiya.
كذلك أمر الحق.
Haka lamarin Ubangiji Allah yake.
والبطل زاهق.
Barna kuwa zahiƙun rugurguzajje ne.
وأشكره في ميزي الغينا.
Ina gode wa Ubangiji Allah cikin mayyazewa ta gan baki.
والعينا.
Da an baki na gane, na san ainu, na san gairu. To wannan abin da Allah ya yi mun na san ainun lahi da gairun lahi, to ina godiya ga Allah da ya bani haka.
فشوقي لعبد الله.
Shehu ya ce shauƙi na ga babban bawa na Allah shine Annabi Muhammadu.
أحمد.
Mai suna Ahmadu.
سيدي.
Shugabana.
Muhammad al-Mukhtar.
Ko shine shauƙi na matabbaci ne ga bawan Allah Ahmadu Muhammadu abin zaɓin Allah.
زهزه الرينا.
Hakika shauƙin nan nawa tabbatacce gare shi ya nisantar da wato tsatsa daga bari na.
فداء
Shine hijabi, rashin gane Allah. To shauƙi na ga Annabi ya goge hijabi, na san Allah.
فداء عنك نقط الغين.
Fada anka naƙɗa.
نقط الغين.
Ka bar ɗigon nan na gaini, naƙɗal gaini. Ka bar ɗigon ga. Ka gane shi in ka zo ka ga ga, to goge ɗigon.
نعم.
Yawwa, ba a so, ba ruwanmu da gairu da aka yaro. Saboda haka naƙɗul ghaina ɗin nan goge shi, fal'ainu zahirun, shi ko ainihin a bayyane yake.
فنقضك عين العين.
Amma yin ɗigonka ga ainihin aini.
أبدالك
Lakal gaina, ina bayyanar da tsatsa da rufi gare ka, sai hijabi ya same ka, kana ɗigawa sai ka zama ka shiga rikici, gairu da aga yaro sai su lulluɓe ka. Ai an gane ko?
نعم شو. ولكن ذاك الشوق.
Sai dai hakika cewa wancanan ka shauƙin nan nawa da nake cikin manzala.
غير مزحزح.
Ba abin nisantawa ba ne daga bari na.
وأين دواء الشوق؟
Kullum a liƙe nake da shauƙin, yana kusa da ni baya nisa, ni ma bana nisa. Ga ciwon shauƙi ya kai ya kawo, ya buge ni, ya make ni. Shine Shehu ya ce wa aina dawa'u shauƙi, ina maganin shauƙin yake ne?
يا جيرتي أين؟
Ya ku makota na, a ina wannan maganin shauƙin? Ina fa cikin ciwon shauƙi, a ina maganin yake ne? Aka ce a to maganin shauƙin aka ce to ko maƙotan sun samu ban dai sani ba ya aka yi ta.
وشوقي إلى ذاك الجناب دواؤه.
Kafin ma su ma yi magana ya ce ku dakata, shauƙi na zuwa wannan janibi da ciwon da nake cikin nan nake tambayar ku ina maganin, to dawa'uhu maganinsa Haramun ne, babu, ba za mu sha ba.
حرام. فلا نرجو شفاء.
Ba ma ƙaunar samun waraka daga wannan ciwo na shauƙin mu cikin manzala.
ولا حزنا.
Wala sauƙi.
Irin da sauƙi hazanan ya ɗan yi sauƙi, ya jiki da sauƙi, to da sauƙin ma ba ma so. Na'am.
Salautu anil bidil hisani.
Na sunce zuciyata daga barin fararen nan na mataye kyawawa.
Mata ara jamalaka Abdullahi.
Da ko da yaushe na ga kyawunka Abdullahi ya bawan Allah.
Husnan ala husna.
Kyawu ne a bisa kyawu, ganin kyawunka ya sintar da zuciyata, ba ruwana da fararen kyawawan mataye, ina sai manzon Allah. Dan mai ganin annabi komai ya gani bai da kyau.
Allahu akbar.
Wallahi kuwa. Sai dai kawai dai mutum gashi nan ne. Ba wani zancen a ce ka zaɓi wani abu ko a ce wannan abu ne ya yi, ai wannan good. Kyan annabi shikenan. Ina gaya maka da annabi yake harka, annabi yake ji, annabi yake gani. Masu hankali da masu tunani masoya rayuwa suna ganin kyawawan mataye, I love. A samu beautiful girl. To, abun ba ina wannan magana ba ta taso ba, babu ita, annabi kawai. Allah ka bar mu da annabi. Da ta za ta kawo wasa a maki muna gaba kawai. Sai manzon Allah.
Salatun wa taslimun.
Salati da taslimi na Allah tabbata ga manzon Allah abin dawwamarwa tare da alayensa da sahabbai.
Qarnan ala qarna.
Ƙarni a bisa wani ƙarni kullum Allah ita yi a gare su, radiyallahu anhum.
Fa afdalu mab'usin.
Shehu ya ce kaga mafificin abin aikowa daga Ubangiji Allah cikin annabawa da marsali, mafificin su kakau shugabana ne Annabi Muhammadu.
Minallahi. Muhammadu Abdullahi.
Muhammadu bawan Allah.
Man juduhu
Husna, wannan da kyakkyawa daga baiwarsa ne, shine aljanna.
Abul bashar al-mifdalu Adamu tahtahu.
Yace kaga wato uban mutane Annabi Adamu yana ƙarƙashin manzo Allah.
Bi auladihi.
Da ɗurran da ‘ya'yayensa baki ɗaya alƙiyama duka suna ƙarƙashin manzo Allah. Hadisi ya inganta. Annabi Adamu yana fake a lokacin da a wannan lokaci yana fakewa da manzon Allah ne shi da ‘ya'yansa. Hadisi ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Adamu da waninsa suna ƙarƙashin tuta ta ranar alƙiyama, ba alfahari ba. Adamu wa man siwa mun yawmal qiyamati tahta liwa'i wala fakhara.
Fa barhamu.
Barhamu.
Wa kullu nabiyyin.
Kowane annabi.
Qala nafsi wa ummati.
Kala nafsi, yana cewa nafsi nafsi a ranar alkiyama. Wa ummati ya ƙulu rasulullahi, manzan Allah kuwa yana cewa ummati ummati.
Akrim bihi aina.
Kai girmama bihi da shi ainan, wannan babban mutum mai daraja shine manzan Allah, shugaba sadauki. Ka girmama shi, shi alkiyama shine wannan muke ce masa ka gama taka ka koma ta rago ya Rasulallahi. Kowane annabi da mursali an je gurinsa ya ce nafsi. Mun je wajen Annabi Adamu nafsi, Annabi Nuhu ya ce nafsi, Annabi Ibrahimu ya ce nafsi, Annabi Musa ma ya ce nafsi, Annabi Isa ma ya ce nafsi. Kowanne an je gunsa ya ce ku je gurin wane zai iya. Mu sai a ranka ya da shi a je wajen wane ce ya ce a je wajen Isa ɗan Maryamu. Ana zuwa wajen Isa ɗan Maryamu ya ce wane ni yau da nake jin tsoro karata da maganar an ce min Allah uwata ma Allah. Kowa sai ya faɗa abin da yake tsoro, amma wannan kowanne akwai sunan da ya ba wa manzon Allah a wannan rana. Ana zuwa gurin Annabi Adamu ya ce a tafi wajen Ahmadu. Ana zuwa gurin annabi a tafi aka ana zuwa kai gurin ya ce a tafi wajen Nuhu. Ana zuwa wajen Nuhu ya ce a tafi wajen Ibrahimu. Ana Ibrahimu ya ce a tafi, ana zuwa wajen Annabi Isa ya ce a tafi wajen Mahamudu. Shi ne ake ambatansa Mahamudul Baraya. Shine ana zuwa sai aka tashi hadda Annabi Isa, aka je aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kishingide a ƙarƙashin inuwa al'arshi, yayi kishingida ta mulki da jin daɗi da isa akan shimfiɗa da wani irin gado da babu irinsa. Ina kan gadon mulki aka kwakwanta ana gaisuwa. Ya Rasulallahi, Aka yi wa Annabi kirari, ya tashi saurari annabawa da mursalai da jama'a baki ɗaya, ga abin da muka zo, ga halin da ake ciki, ceto muke nema. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai intaha kenan. Bai ce a je gurin kowa ba, ca ni ne da ceto, ni ne da ceto, ana laha, ana laha. To nan ne zaka san maganar da ake faɗa daga Allah sai manzon Allah. Idan da wani kafin Allah da Annabi ya ce aje. To shine kat, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaunar da annabawa da mu duka nan al'arshi. Ije ya kwanta gaban Allah, ya yi sujjada ko a halara Allah, ya yi wa Allah kirarin da ba a taɓa yi wa Allah irinsa ba. Har Allah ya ce da manzo Allah, ka tashi, yau ba ranar sujjada ba ce, me kake so in baka? Saltu ɗaya Muhammad. Shine ya ce shafa'atan uridu ya rab, ceto nake so da ceto ya Ubangiji. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi, kuma ya tashi yana cewa ummati ummati ya rabbi, aka bashi ceto. Shine Annabi, shine kowa ya samu shiga. Banda wannan ya taɓargaza. Ceton Annabi banda ɗan taɓargaza ko 'yan taɓargaza masu taɓa daraja Annabi, banda su wanda ba san waye Annabi ba, ba san martabarsa ba, san matsayinsa, wanda za a ce an duniya dan Annabi, a ce a'a, wai ya za a ce an duniya dan Annabi? To wannan ma a ceto babu shi. Ko kuma masu cewa an ce Annabi na ceto, sun ce ina, waɗannan babu ceto. Wasu ma shashashan cewa suke ai ceto sai Allah, ceto sai Allah. To Allah in zai ceto, gurin wa zai yi ceton? A gurinsa fa ake yau ceton. To an ce shi zai ceto, kuma ina zai je ya yi ceton? Ceto sai manzon Allah dai. Manzon lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, shine Annabi Muhammad. To wanda bai yarda da ceto ba, shi ma baya cikin ceton, sai ya kwan jahannama. Saboda manzo Allah ce shafa'ati haqqun walakin liman radiya biha.
Fa Barhamu.
Shehu ya ce Barhamu Bawan Allah ne.
Abdullahi. La'izun.
La'izun mai fakewa ne la bil hiqiwi da gezan nan ta manzo Allah.
La yahtashi naban.
Saboda haka Barhama babu yana jin tsoron fira.
Kaidan.
Shine sukan mai suka. Duk wani suka na mai suka da zai tuntuni, Shehu baya jin tsoron. Bai ji ma tsoron ba, an suka ma bai soku ba, bai san an yi sukan ba.
Wala haina.
Wa kaidan ko kaidin mai kaidi, duka tunda yana makale da manzon Allah baya jin tsoron kaidin mai kaidi. Wala musiba, shine bala'i ko wata musibar zamani ko musibar bala'in musibar wani mahassadi, wani wahalalle, Shehu duka baya jin shakka, baya tsoron su. Saboda me? Saboda fakewarsa da liƙewarsa cikin manzon Allah.
Annani Abdul Malik haqiqatan.
Hakika ni ina ganin ni bawa ne na Ubangiji Allah, haƙiƙanin bawa, ni Abdul haƙiƙati ne.
Hazza lil aghyari.
Babu wato ainihin rabo a ga yaro a gairorin Allah, babu rabo gare su a zuciyata. Babu laifi, babu aibu cikin zuciyata kakab, saboda Allah na riƙe da manzo Allah.
Wa zalika fadlullahi.
Shehu ya ce wancanan ka abin da nake faɗa farala ce ta Allah.
Haddastu shakiran. Haddastu shakiran.
Nazantar da ita ina mai godiya ga Allah. Ka gani, a tahaddusu bi ni'matillahi shukrun wa amma bi ni'mati rabbika faɗaka wani kaji ina ta faɗa kaza, ina ta an faɗi kazan, kai ma ka faɗa ma. A'a, ai farala ce ta Allah. Ya ba shi kaza, ya ba shi kaza, ya ba shi kaza.
Wa fakharan bi haqqin.
Da alfahari kuma nake yi bi haƙƙin da gaskiya.
La bi su'uda.
Ba alfahari nake da budurwa su'uda ba, ita ce naira.
Wala lubna.
Wala lubna shine girma da matsayi na duniya, duk ba da shi ne nake. Lubna kenan, yan mata ne a da, amma yanzu yan matan su suka damu mutane.
Salatun wa taslimun.
Salati da tasalimi na Allah. Tsananin rukun nan na wato ƙiyayya na tsanani na maƙiyi, la nalani babu yana samu na min mubghidi daga maƙiyina. Wani tsananin ruko ko tsananin kundume-kundumen zagi da za ka yi, ko wani cin mutunci, ko wani neman ɓata daraja, Ko suka ko menene maƙiyi da zai yi ko yake yi, Shehu ya ce baya samu na. Da wani tsananin riƙon ƙinka da kake da ni duk ban san ka ne ba, kuma baya samu na saboda manzon Allah.
Wala darrani gadrul gaduri.
Yaudaran nan na mai yaudara baya cutar da ni.
Wa qaduhu.
Da sukan mai suka.
Ya ha'tila'i.
Ɗaukakan nan tawa da manzon Allah ne duk duniya na ka gewaya Inyas. Sai Inyas, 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 kowa Inyas. A'a, kowa ma ya fito a ce shi ma. Ba zai yiwu ba, wanda Allah ya bawa shi ne. Sai Inyas. Ka gani to biɗa da manzon Allah ne, bai ɓoye ba, ga abun gundarin sirrin da manzon Allah ne.
Duna darbin.
Ba tare da duka ba, ban daki kowa ba, ban zagi kowa ba, ban tilasta wa kowa ba.
Wala wakzi.
Wala ran ɗamamari irin duka nan. Na'am.
Salahu ahibba'i.
Shehu ya ce gyaruwan masoyana limubsirin yana bayyana ga mai basira. Mai basira shine yake gane yarana da mabiyana mutanen kirki ne, masoya manzon Allah ne, masu ladabi ne, masu kiyaye dokokin Allah ne, su ne masoyana. Amma mai basira ba mahaukaci ba shine yake gane haka.
Allahu akbar. Bidaha habibullahi.
Da ɗaha masoyin Allah na samu haka.
Fawzan ala fawz.
Rabauta ne a bisa wani rabauta.
Taribtu bi zikril Mustafa.
Shehu ya ce ɗaribtu na ji daɗi, ina mai farin ciki, nishaɗi da farin ciki, bi zikirin Mustapha da ambatan sababin ambatan abin zaɓin Allah, tiyahan ina mai takama da tinƙaho bihi da manzo Allah.
Fali izzatun.
Buwaya da girma ya tabbata gare ni.
Bil Mustafa.
Da albarkacin abin zaɓin Allah.
Duna ma gamzi.
Ba tare da wani bankada ko tunkuɗar kowa ba, o da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama na samu haka.
Waliyi.
Majibincin lamari na.
Safiyi.
Mai tsarkake ni.
Malja'i.
Mafakata.
Wa markazi.
Shine kuma herkwata nawa duka manzon Allah ne.
Aliyun safi.
Aliyun. Wali Aliyun. Safi Safiyun. Lafu da nasharu murattab kenan.
Safiyun.
Matsatsarkakakke ne.
Duna aibin.
Ba tare da aibu ba, shine manzo Allah.
Wala lamzi.
Babu kuma lamzu, wato ya fice ko kibce na nuni zuwa kuskure, babu wannan ga manzo Allah.
Fahasbi ilahi.
Ubangiji na Allah ya ishe ni.
Wal aminu.
Da amintaccen Allah su sun ishe ni cikin alheri da tsaruwa daga barin sharrin mai sharri.
Man yakun bi rabbi.
Wanda duk ya kasance haka ga Ubangiji na Allah, to Ubangijin nawa Allah Mai isewa da kifar da
mukfin. sharra zi lamzi.
Sharra sharrin nan na zillamzi, mabocin kifce, walhamzi da ya fice, shine yake isan ma ishe in dai mutum ya riƙe Allah da annabi, to sharrin mai kifce da ya fice da zumɗe da giba da hasada, to Allah ya isan masa wannan. Shine mai ije mana wannan.
Aya rabbi.
Ya Ubangiji Allah, taimakani a bisa dukkanin wani mai tsaurin kai.
Fansurni ala kulli maridin. Fayandama zumailin.
Zumailin mabocin karkata da kaucewa haƙƙi daga barin gaskiya Da buwaya shine girman manzon Allah, ya dinga yin nadama.
wal izzi. Salatun wa taslimun.
Salati da tasalimi na Allah ya tabbata a bisa fiyayyen abun aikowa.
Ala khairi mursalin. Alin.
Da alayensa shine annabi Muhammadu da sahabbansa.
Zawil fadli.
Alu da sabu ma'abota farala ne.
Wal hauzi.
Da tara kuma rabauta.
Rasulullahi.
Shehu ya ce harafin ya yamamtu Rasulallahi, na nufi manzon Allah.
Dahal muqaddas.
Ɗaha mai suna ɗaha almuƙaddasa abin tsarkakewa daga barin riddu Da kuma kishiyoyi, asalan faufau a asali mu'assasan abin fandeshantarwa ne, babu riddu babu ardadu.
wal adad. Rasulun.
Shi manzo ne.
Wa aslun nasi.
Asalin mutane Ma'un wato ainihin ruwa ne.
Ma'un. Wajandalun.
Da kuma wato ainihin rallaka shine annabi Adamu, babu ɗaya kewa cananka.
في ذاك الزمان.
Wani mai ɗeba kewa babu shi a wannan zamanin.
مؤنسا.
Wato da zai ɗeba kewa gare ni.
تطور في الأدوار. في كل هيكل.
Ta ɗauwara manzo Allah ya yi taɗauri, shine jujjuyawa hali zuwa hali cikin dukkanin karankarman ainihin jukkuna masu tsarki.
وحتى بدا للناس.
Har dai ya bayyana wato ainihin linnasi ga mutane.
علما مقدسا.
Halin kasancewarsa sadauki muƙaddasan abin wato tsarkakewa.
وجاء بأمر الله.
Waja'a ya zo kuma bi amrillahi da umarni daga Allah na Allah, wato ya zo da saƙo.
ومبشرا.
Yana kiran bayi halin kasancewarsa yana mai bishara da aljanna ga masu bin Allah.
نذيرا.
Yana mai gargaɗi da wuta ga masu saɓan Allah.
شكورا.
Mai godiya ga Allah a bisa ni'imomi.
ذاكرا.
Yana mai ambatan Allah.
مقدسا.
Yana mai tsarkake Allah sallallahu alaihi wasallama.
هدى الله أقواما.
Gawaman Ubangiji Allah ya shirya wasu jama'u da suka bi shi, waɗanda suke manya-manya masu daraja irin su Sayyidina Abubakar Siddiqu, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali da sauran sahabbai.
كفوه أجلة. ودلل قوما.
Ubangiji Allah kuma ya batar da wasu jama'u tambaɗaɗɗu da haƙiƙa suka ƙi manza Allah.
قد قلوه. وطمسا.
Aka shafe basira tasu ba su gane komai babban ambatansu.
ألا.
Na'am, ya kai abokin magana ta.
اذكر الصديق.
Cikin mutanen kirkin nan da Allah ya taimaka suka bi shi, ambaci Abubakar Siddiqu mana.
ثاني حبيبنا.
Na biyun masoyinmu Annabi Muhammadu cikin komai, na biyunsu a imani, daga annaba imani a al'umman nan sai da na Abubakar. Yawwa, na biyunsu a kogo, na biyunsu a komai dai kai, hatta na biyunsu a wajen kwanciya a kabari daga na manzon Allah sai nasa. Na biyunsu a lokacin hijira tafiya, na biyunsu a shiga Madina, na biyunsu a komai da komai sai na a kogo ma Allah ma ya ambace su ko. Sani sinani idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'an annabi Muhammad sallallahu sani habibina.
فقد أنفق الأموال.
Sani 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 sanin da iwa annabi da yawa fa ba lokaci da mun ta ambatansa. Na biyunsa a Badar da suka zauna, na biyunsa a Uhudu, na biyunsa kai ko ina dai. Shi nan gashi zamilin annabi kenan. Na'am.
فقد أنفق الأموال.
Hakika sayyidina Abubakar Siddiqu ya ciyar da dukiyoyinsa, ya raya rayuka.
أمر وحول إلى ذكر السراج.
Juya mana kai abokin magana ta zuwa ambatan fitila ta aljanna.
ملاذنا.
Mafakarmu.
وذا عمر
Faruku, wancananka shine Umarul Faruku.
من لن يوسوس.
Wasa wannan da shaidan ba a yi waswasa ba, a yi masa waswasi ba, shaidan bai ma waswasi ba, shi yana nan shaidan baya guri. Waswasi na shaidan da yake shiga zukata ya yi shi ba ya masa. In ma yana gurin ko ku dubu ne duk ba zai muku ba, dan ba zai zo gun ba. Sai na ga an gaya mana sun da idza salaka sai na Umaru shine idza salaka fajjan salaka shaidanun fajjan gaira fajjihi, kuma shine tafitilar yan aljanna, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Sai da Aisha tana nan yake cewa Umaru siraju ahlul jannati, shine fitilar duk masu shiga aljanna, hasken shiga aljanna sai da na Umaru ne. Shine sai da Aisha ta bayan an jima ta, ya Rasulullahi, babana kufa sai na Umaru ashe ya riga babana shine fitilar masu sai ce a ai sannan Umaru zai zama fitila ga masu shiga aljanna su ga hanya, sannan baban ki tuni ya daɗe cikin aljanna an kai shi kamar yadda ake kai amarya ɗakinta har ma an mance shi yana can.
وسلس بذو النورين.
Yace a ukunta mana ya kai mai magana da ma'abocin haske biyu.
عثمان.
Shine Sayyidina Usmanu mai yawan yabo ga manzo Allah.
مادحا. فقد بدد الأموال.
Hakika Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu ya ciyar da dukiyoyinsa cikin Allah, yana mai yaya bakan ciki ga addinin musulunci da musulmi.
في الله. منفسا.
Shi Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu.
Usmanu ma'abocin haske biyu ya auri Umma Kulsum, bayan rasuwarta ya auri Sayyida Ruqayya, ta rasu aka bashi Umma Kulsum. Har manzo Allah a wajen kabari bayan an sa ta ya ce Umaru da Usmanu, da ina da wata yadda na baka, ba ni da sauran ya budurwa sun ƙare. Da ina da 'yan mata ko sun kai 40 ina baka suna mutuwa, ina baka suna mutuwa, zan ta baka. Wannan sai na ce to sai na Zunnurain ya zama Zul Anwari. Eh, aka annabi ya ce masa. Kuma yana da darajoji da yawa sosai. Annabi yana jin nauyinsa, yana jin kunyarsa sosai, yana girmama shi. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne wata rana sai na Abubakar ya zo, kamar yadda ya inganta hadisi ko nan manzo Allah yana zaune aka sai yana kishin gyaɗe da mayafi jikinsa, aka ce sai na Abubakar ya zo, yana cikin ɗaki cikin gida, ga Sayyida Aisha, ga Sayyida Hafsa. Sai ko manzo Allah aka ce ga Sayyidi Abubakar Siddiq, ya ce shigo. Ya zo ga manzo Allah ya zauna. Sai na Umaru ma aka ce gashi, ya ce a ce ya shigo. Ya shigo shi ma ya zauna ya gaida manzo Allah, aka ci gaba da zama. Can sai aka ce ga Sayyidi Usmanu nan ya zo. Sai manzo Allah ya ce to a dakata yana zuwa. Sai manzo Allah ya tashi, isa jibba, ya gyara, ya naɗa rawani, ya zauna, ya cire mayafin ya ajiye. Sai ya ce a ce ya shigo. Shi ne ya shigo. Aka gama duk abin da za a yi, aka yi komai, suka tashi suka tafi. Sai ya rage manzo Allah da Sayyida Aisha da Sayyida Hafsa. Sayyida Aisha ta ce, ya Rasulallah, ina da tambaya. Babana da izo, Siddiƙu babban amininka, wannan shi surukinka ne, shi ne ya baka ni, ni ‘yarsa ce, amma baka ce baka tashi ka shirya ka kintsa ka sa riga ba. Sai Hafsat ta ce, ni ma ai abin da nake so in tambaya kenan. Ni ma baban na da ya zo, ai gashi ni ma surukinsa, ni ma aka kaga gani ni ‘yarsa, amma baka gyara, amma sai dai da Usmanu ya shigo, shi da kai ka bashi ya ma. Ya Rasulullahi, shi surukinka kai ka bashi. Manzo Allah ya shiru. Sai annabi ya ce, awala astahi man tastahi il mala'ika. Yanzu ba zan ji kunyar wannan mala'ikun Allah ma suke jin kunyarsa ba. Sai na Usmanu dan martabarsa ko gilma zai mala'iku inda duk suke gyarawa suke suna ado. To ni kuma ba zan ji. Suka ce gaskiya haka ne, dole ka je. Martabar Sayyidina Usmanu tana da yawa. Ka tafi ka je ka nemi Faidul Midrari.
Wahibbi.
Haka nan kuma ambaci masoyina mana.
Waziril badri.
Wazirin wata.
Babi ulumihi.
Wato ƙofar dan girma shi falalar tasa ce ma take fara fitowa kafin ma sunansa ya zo. Ƙofar nan na ilimansa.
Aliyin.
Shine Sayyidina Aliyu bin Abi Ɗalibi, ɗan uwan manzon Allah, abin rainon manzon Allah.
Sibidaini.
Uban tagwaye biyu, sirikin manzon Allah.
Laisan.
Baban jikokin manzon Allah. Laisan zaki ne.
Muqalnisa.
Abin sawa tagiya. Zaki ne da kai kamar na mutum. Amma shine kawai abin nufi. Shi ne abin renon manzon Allah, ɗan uwan manzon Allah. Wannan manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ka juyar da gaskiya inda duk Aliyu yake. Ka gani, sai na Ali shine madinatu babul ilmi. Manzon Allah ya ce, ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Da Allah zai shafa komai na shari'a da addini, Aliyu zai dawo da komai. Shine sai na Ali. A ilimi duka kowa a sahabbai ya miƙa wuya, ba masani kamar sa. Shi in ba annabi ba ya take kowa a komai. Ne za ka ga maganar nan an koma na magana nan dudiya da muke buga iliman da suke cikin Lauhul Mahfuz da wanne ikami iliman duka bayan manzon Allah sai da na Ali. Bayanin dogo ne, Allah ya ƙara musu yarda.
Amin. Bijahi Rasulillahi.
Albarkacin manzon Allah, na roƙe ka ya Ubangiji Allah, albarkacin sahabbai baki ɗaya.
Nafis kurubi.
Ka yaye baƙan ciki na.
Nafisal karbi.
Ya Allah, yaye baƙan ciki, yaye baƙan ciki, yayewa.
Amin. Salatun wa
Salati da tasalimi na Allah Tabbata ga manzo Allah.
alaihi. Biqadrihi.
Gwargwadon.
Darajarsa haka qadrihi wa miqdarihi al-azim kenan.
مع الآل.
Tare da alayensa Da sahabbai.
والأصحاب. من تقدس.
Wannan da suka tsarkaka, ma'ana tsarkake Allah da kuma wato kaɗaita shi, radiyallahu anhum. Alhamdulillah.